Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce a lokacin mulkinsa, Amurka ba ta gaban kanta ta yi wani abu a nahiyar Afirka. Obasanjo ya ce duk da a lokacin da suka jagoranci Najeriya da kaki ba su wuce shekaru 40 ba, amma suna da kishin ƙasa da hangen nesa. Wannan dai na zuwa ne bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo farmaki Najeriya don kare rayukan Kiristoci. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya tuna yadda Amurka ke ganin Najeriya da kuma a lokacin da yake kan karagar mulkin soja. Obasanjo ya ce lokacin da yake jagorantar Najeriya a mulkin soja, tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter ba ya iya yin komai a nahiyar ba tare da ya sanar da shi ba. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa kalaman Obasanjo na zuwa ne yayin da ake ta cece-kuce kan barazanar da shugaba Donald Trump ya yi na kaiwa Najeriya farmaki. Ana ta martani kan barazanar Trump. Trump ya yi zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, kuma akan haka ya ce da yiwuwar Amurka ta ɗauki matakin soji don yaƙar 'yan ta'adda. Wannan barazana da shugaban Amurka ya yi ta jawo martani iri-iri daga gwamnatin Najeriya da shugabannin addini da na siyasa a faɗin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin Trump, tana mai cewa matsalar tsaro da Najeriya ke fama da ita ta shafi kowa, Musulmi da kuma Kiristoci. Da yake jawabi a Abeokuta, jihar Ogun, a taron matasa, Obasanjo bai ambaci sunan Trump kai tsaye ba, amma ya tuna yadda Amurka ke mutunta Najeriya a zamanin Carter. Obasanjo dai yana da kyakkyawar alaƙa da shugaba Jimmy Carter, wanda ya rasu a watan Disambar shekarar 2024. A watan Janairun bana, Obasanjo ya shirya taron tunawa da Carter a Abeokuta, inda ya yaba wa tsohon shugaban Amurka, wanda ya mutu yana da shekaru 100 a duniya. Yadda Amurka ke neman izinin Obasanjo. A cewar Obasanjo, tun bayan samun 'yancin kai, ƙasashen duniya musamman Amurka ta ɗauki Najeriya a matsayin jagorar Afirka, wadda daga baya ta rasa wannan martaba kafin gwamnatin Murtala Obasanjo ta dawo da ita. Ya ce lokacin da yake shugaba a mulkin soja, Jimmy Carter, wanda yake shugaban Amurka a wancan lokacin, baya yin komai a Afirka ba tare da sanar da mu ba. Ba wai suna neman izini ba ne, amma suna sanar da mu cewa za mu yi kaza, in ji shi. Sannan ya kuma bayyana cewa a wancan lokacin suna matasan sojoji 'yan ƙasa da shekaru 40, amma sun kasance masu himma da kishin ƙasa, a cewar rahoton jaridar Punch. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.